Ya zuwa safiyar nan dai ba a kai ga haƙaƙe adadin mutanen da ake zargin ɓarin wutar jirgin yaƙin ya rutsa da su a garin Tungar Kara na yankin ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara ba. Wani dattijo da ke garin ya bayyana irin yadda farmakin ya riske 'yan sa kai da sauran jama'a.
Wani ya faɗa mai ya kai can wani wuri ya faɗi can ne, wani ya mutu, wani ya samu rauni.
To kamar mutum nawa ne suka rasa rayukansu a garin naku na Tungar Kara?
Yanzu dai 16 aka gane. Ko su ba mu gane iyaka waɗanda na mutu. Sai dai yau Lahadi ɗin waɗannan da na faɗa ma da waɗannan samu raunukan ga da waɗanda da Allah wa rasuwar ga mu ga abin da ya kai ƙarshe.
To waɗanda suka tsira da munanan raunuka ya aka yi da su?
Mun kwashe su mun kai su asibiti ana diban lahiyar su.
Mutanen waɗanne garuruwa ne wannan al'amari ya rutsa da su?
Garuruwan sun kai 15. Akwai garin da aka ce Makambara, akwai yanda aka ce ma Ɗan Gebe, akwai yanda aka ce ma Tunga Kara, akwai yanda aka ce ma Gidan Sanyi, akwai inda aka ce ma Gema da sauransu.
To ya aka yi abin ya rutsa da mutanen waɗannan garuruwa da ka lissafa?
Sai an ka yi kiran mutane da waya, kowa ya kawo gudunmuwa. To sai an ka haɗa, sai an ka kori ɓarayin sun ka faɗa daji. To su ko bayan sun dawo sun baka da baya sun dawo su kawo cikin gari, sai ga jirgin ya to suna tsammanin ko can inda ɓarayin zai kai musu gudunmuwa. To sai ga su ya sabkan musu. Shi ya sanadiyar waɗanga mutuwar rayuwa da dama.
Jamilu Bala, wani mutumin ƙasar Gidan Goga a yankin ƙaramar hukumar Maradun, ganau ne ba jiyau ba, ya ce asali 'yan bindigan sun kai hari ne garin Ɗan Gebe.
Ɗan Gebe. Ƙaramar hukumar Zurmi ce Boko Wat. Mu muna nan aka kira mu kawai cewa don Allah mu kawo doki ga bala'i sun shigo cikin gari har sun halfa wuta a garin Ɗan Gebe. To mu ko da mu da mutanen Ɗan Gebe magana guda ce tsakanin mu da 'yan sakan mu da askara mu gaba ɗaya magana mu guda ce. Duk inda lamari ya samu wani ko wani ne zai tsaya kai ma dan uwa ne ɗauki. Ga barayin ga can su kuma suna kawar da sai mashin 15 da shanukai da awakai da tumakai sun kora sun yi ta tahiya sun yi cikin daji.
Dangane da wannan batu dai, mun nemi jin ta bakin jami'in watsa labarai na rundunar fansan yamma mai gudanar da ayyukan tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya kuma ce zai bincika ya tuntuɓe mu daga baya. Haka shi ma mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris, abin da ya shaida mana kenan. Sai dai wani babban jami'in gwamnati a jihar ta Zamfara wanda ya ce ba shi da izinin yin magana ya tabbatarwa BBC aukuwar wannan lamari, amma kuma bai yi cikakken bayani ba. Yanzu haka dai hankali ya koma ne ga sauraron ta bakin gwamnatin jihar Zamfara da hukumomin tsaro da kuma jin irin matakan da za su ɗauka game da aukuwar wannan al'amari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.